Nan kuma an kashe wasu mutane da ba su ji ba su gani ba da aka yi musu harbin kan mai uwa da wabi a yankin unguwar Rukuba da ke Jos ɗin jihar Filato, inda tuni ma zuwa yanzu gwamnatin jihar ta sanya dokar takaita zirga-zirga na tsawon awanni 48. Rahotanni sun tabbatar da cewar a yankin unguwar Rukuba an ji karar harbe-harben bindiga na kan mai uwa da wabi a daren ranar Lahadin nan 29 ga watan uku na shekarar 2026, wanda hakan ya yi sanadiyar kashe al'umma da dama da kuma raunata wasu da dama a wannan yanki da aka bayyana lamarin ya faru a wani ƙofar gida da ake cinikin barasa a wannan guri. Kazalika guri ne da ake samun zirga-zirgar masu ababen hawa, wato 'yan acaɓa, 'yan okada da suka yi kasuwancinsu a wannan guri. Wanda har kawo yanzu ba a kai ga tantance ko gane su wane ne suka kai wannan farmaki ba, face dai harin da suka kai da kashe mutane da kuma raunata wasu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ko da ke ba zai yi a wallafa muku a nan domin gani ba, saboda gawarwakin da kuma jini da sauran dalilai da ba za su bari a wallafa ba. Faruwar wannan al'amari dai ya kiɗima al'umma da dama a wannan yanki, inda tuni al'umma suka shiga cikin gidajensu tare da ɓoye kayukansu. Duk da cewar gwamnatin jihar ta buƙaci tare da yin kira da al'umma su kwantar da hankalinsu kuma kowa ya zama yana cikin nutsuwarsa, jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su kan al'amarin don gano musabbabin faruwar wannan da kuma shawo kan matsalar. Sunana Fahad Kabir Mai Fata.